Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku. Alhamdulillah, cikin wannan shiri muna tare da Kwamar Bello Basi Fage, a matashin nan mai bibiyar al'amuran ƙasa. Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah, mai sauraro, a gurguje da yake bamu da lokaci kuma wannan makon ma mun tashi da batutuwa masu yawa. Akwai abubuwa da mu fara ɗan tattauna su sama sama sannan mu shiga cikin shirin kai tsaye. Bari mu fara da Kwamar, mu kalli sabon taken ƙasa da ake cewa National Anthem, wanda majalisa ta canja ta ce a daina wancan a Rise O Compatriot ɗin nan a koma wani da wannan ni har yanzu ban iya ba ma gaskiya. To shugaban ƙasa ma ya sa hannu. Ya kuka kalli wannan sauyin taken ƙasa?
To Muzammil, akwai tashin hankali matuƙar gaske a ce a daidai lokacin da Najeriya take cikin mummunan yanayi kuma take da buƙatar kulawar shugabanni yadda ya kamata, a ce wai ana tsayawa ana abubuwa masu kama da, ko kuma in ce ɓata wa 'yan ƙasa lokaci, ko in ce kai tsaye ma ba su fahimci halin da 'yan Najeriya suke ciki ba. Muzammil, duk wanda ya kalli irin yanayin da ake ciki a ƙasar nan ya san cewa akwai matsala gagaruma ba ƙarama ba, kuma shugabannin Najeriya lallai 'yar manuniya ce da take nuna cewa wannan issue na taken Najeriya da suka canza ba su fahimci halin da talakan Najeriya yake ciki ba. A yanzu ba maganar taken Najeriya ake ba, maganar Najeriya kanta ake. Kuma taken Najeriya ai ba shi da buƙata a canza shi, Muzammil. Ina tabbatar maka duk duniya ban taɓa jin wata ƙasa wacce takenta yake kwantarwa da ɗan ƙasar, duk da kasancewa ɗan ƙasar tana gasa shi, irin tsohon taken Najeriya da suka ce sun rushe shi ba. Take ne wanda a ko ina, ba ma 'yan Najeriya ba, duk mutumin da ya mu'amala da 'yan wata ƙasar zaka ji suna bashi labarin cewa lallai taken ku abin alfahari ne. Ko kallon bal ake, idan ana taken Najeriya ana taken wata ƙasar, zaka ga cewa taken Najeriya ya fita daban. To kuma yanzu a ce a daidai lokacin da ya kamata majalisa a ce ta zauna tana tattauna yanayin yadda za a tsamo 'yan Najeriya daga mummunan yanayin da suke ciki, a daidai lokacin da ake samun reported cases, Muzammil, reported cases an kashe mutum 4,500 a cikin shekara ɗaya, a daidai lokacin da ake samun cewa an saci mutum 7,000 a cikin shekara ɗaya. Muzammil, duk inda kake da reported cases guda 10, akwai yiwuwar akwai no reported cases guda 30. Babu ƙasar da ta san ciwon kanta kuma shugabanninta suka san abin da suke da za su zo suna tattauna abu mai kama da shiririta. Kusan ma ba su fahimci halin da Najeriya take ciki ba in totality, Muzammil. Har yanzu ina maka magana, 'yan Najeriya hankalinsu ma ba ma ya kan magana wani taken ƙasa. A yanzu Najeriya ba magana taken ƙasa ake ba, maganar ƙasar ake. Ƙasar da take neman rugujewa, ƙasar da fiye da average na al'ummar ƙasar suna cikin musifa da masifa da bala'i, ƙasar da babu haɗin kai tsakanin al'ummar ƙasar, ƙasar da babu tartibin shugabanci, sannan kuma mutanen nan a ƙarshen shekara ɗaya su zo suna mana wannan maganar. Wannan 'yar manuniya ce da take nuna cewa lallai ba mu da wakilci a majalisar wakilai, ba mu da wakilci a majalisar dattawa.
Amma taken ƙasar nan kishi yake sa wa mutane a zukata, shi yasa 'yan majalisa suka fara wannan aiki.
Ai yanzu Najeriya abu ɗaya ne ya rage mana yanzu. Wannan tsohon taken Najeriya shi kaɗai ne ɗan Najeriya yake karantawa ko kuma yake yin sai ji daɗi. Banda shi babu wani abu da ya rage, shi ma sun zo sun ruguza shi. Ina tabbatar maka yanzu da za a ce za a tsaya a yi wa wannan taken fiɗar sarkin fawa, tun shekaran jiya nake binciken nawa aka kashe, har yanzu ban samu nawa aka kashe ba. Amma nan gaba a to ai ba kyauta za a yi ba. Yanzu ina tabbatar maka in ka ji maƙudan kuɗaɗen da aka kashe a ƙarƙashin wannan taken sai kai mamaki. Kuma sai an ɗauko ƙwararru, sai an ɗauko waɗanda za su duba. Sai unjuwa ya gaya ma wani akwai shi a banza za a ma busar. Ai da wannan sarewar da busar da sauransu, Allah wallahi tallahi wannan sarewar in ba a yi wasa ba ita kaɗai ta kai naira miliyan 100 busa ta. Ni fa nake gaya maka lokaci zai kai idan bayanin nawa a kashe a cikin wannan abin taken ya fito, za mu zo nan mu tattauna. Amma wannan abu ne na takaici da bakin ciki, kuma abu ne wanda yake nuna cewa lallai shugabanninmu ba ta tamu suke ba. A daidai lokacin da duniya take fito da abubuwa na ci gabanta, a daidai lokacin da Ghana take magana cewa tana shi wata da watanni wutar lantarki a tsaye, a daidai lokacin da irin su Nijar ake magana cewa abinci ya sauko kuma gwamnati ta fidda oda cewa abinci kar ya wuce naira kaza. Duk ƙasashen da ba su kai Najeriya komai ba suna samar da shugabanci na gari, suna tsare-tsare na ci gaban ƙasarsu, amma mutanen nan sun zo suna shiririta. Wannan majalisar ta goma, Muzammil, ina tabbatar maka majalisa ce wacce in ba a yi wasa ba next year bikin shekarar su cika shekarar su biya akan mulki za su zo su ce shi kansa wannan taken kamata a canza masa busa da sarewa da sauransu. Tunda yanzu ga baki ɗaya majalisa ta zama wajen wasan kwaikwayo, ta zama wajen da za a rinka cin fuskar ɗan Najeriya. Wannan magana canjin taken Najeriya wallahi cin fuska ne ga ɗan Najeriya, cin fuska ne ga talakan Najeriya.
Kuma raini ne gare mu fiye da yadda baka zato.
Barista, taken da ana ganin yana sawa 'yan ƙasa kishi, musamman ma shi na wancan lokaci, a lokacin da aka kwato wa Najeriya 'yanci ne. Kai ma kana da tunani irin na Kwamar Bas?
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato abin da yake faruwa a shi wannan tsohon taken Najeriya da aka koma, wanda aka sa doka a lokacin da ake bikin cika shekara ɗaya, ran 29 ga wata kenan. Wato an koma ne kan taken Najeriya lokacin Turawa da za su tafi 1960, aka ba mu shi wannan taken Najeriya. A lokacin gwamnatin Obasanjo 1978, iga cewa akwai abubuwan da ba su dace da shi ba, saboda ba abubuwa ba ne da kamar yanzu akwai kalmomin da ake amfani da shi a ciki, irin kalmar native, wanda shi in Bature i faɗa cewa kaza native ne, shi akwai wani ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa. Ka gane ko? Duk inda suka je suka yi mulkin mallaka, ka fuskanta ko, Latin America, Asia, Afirka da shauransu, 'yan asalin wajen da suka sama shi Bature native yake kiransa. Wanda a haka kaga kamar wata kalma ce ake amfani da ita na ƙasƙantar da 'yan area da aka yi wa mulkin mallaka a matsayin second class citizens. Waɗanda suke mutane ne masu daraja ba ta ɗaya ba.
Daraja ta biyu.
Wannan gwamnatin Obasanjo ta canja shi. To ni magana fi sabilillahi.
Akwai wani ma abu kafin da na ji mutane suna ta faɗa. Akwai wani wata sadara da ake cewa mu ƙabilu ne daban-daban. Ana maganar ƙabila ɗaya a daina rikicin ƙabilanci, kuma taken yana cewa wai duk da dai ƙabilan mu daban-daban.
Yana ta ƙara
Maimaita bambance-bambance.
yana ta daɗa fito da bambance-bambancen 'yan Najeriya a zahiri. To ka san ita kanta wannan dokar fire brigade approach aka bata.
Menene fire brigade?
Shine, ka gane, a yi abu cikin gaggawa. Ran 28 ga wata da ran 26 ga wata na wannan Mai ɗin, majalisar wakilai da Senate kowace ta yi passing ɗin dokar a canja wannan taken Najeriya. Ka san a politics akwai wani abu da ake ce masa smoke screen. Ka kawo wani abu da zai rufe hankalin mutane su kasa ganin gaskiya. Gwamnati ce da ta shekara ɗaya ba abin da za ta nuna a ɗan Najeriya ta kawo man na ci gaba sai ci baya, talauci, ƙaƙa na kayi, wayyo Allah. To ba ta da abin da za ta iya faɗa na haƙiƙa a wannan shekarar da talaka da ragowar al'umma za su kalla su san cewa gwamnati ta yi musu aiki. To shi isa kawai aka yi wannan gaggawa, aka yi wannan sabuwar doka domin a samu abin da za a rufe wa talaka hankali, ya zamanto an koma muhawara akan dacewa da rashin dacewar shi yin wannan sabon taken Najeriya. Amma in ka ɗauke wannan ba wani abu, saboda ba su da abin da za su faɗa ne. Ka fuskanta ko? To kuma wannan taken tunanin da suke son talaka yi, sai ya zamanto talakawan wannan tunanin ake, wasu suna cewa ya dace, wasu suna cewa bai dace ba, amma sun ci ribar rufewa al'umma tunani yadda za su kalli gwamnatin su gane cewa gwamnati ce da ta gaza biyan muradun 'yan Najeriya a wannan shekara ɗaya.
To wai shi kwamar wannan taken, misali wani ɗan majalisa zai iya sake kawo motion ƙuduri nan gaba ya ce a koma wannan da ake da shi ne yanzu?
Wato Muzammil, ba wannan magana ake ba. Kamata ya ce an samu wani mai aiki da hankali a cikin majalisar ya tashi ya ja hankalinsu cewa fa ga halin da ake ciki a Najeriya, ba wannan maganar ya kamata a yi wa ɗan Najeriya ba. Ai amfanin majalisa kenan. Idan da akwai taron waɗanda ba sa iya zurfafa tunani wajen gudanar da al'amura, to kamata ya a samu wani wanda shi kishin al'umma yake. Ba magana taken Najeriya ake ba. Magana ake ta abubuwa da dama kamar yadda na gaya maka a baya. Ka gane ko? Najeriya tana cikin state of emergency, tana cikin ICU. Kamata ya a ce mutanen nan yanzu tattaunawa suke akan ya za a samar da mafita da ciki. Kuma kamar yadda barista ya faɗa, ina tabbatar maka cewa gwamnatin Tinubu ba ta da abin da za ta nuna a shekara ɗaya. Shi sa aka shigo da irin waɗannan maganganun cewa taken Najeriya da sauransu. Abu ne abin takaici, abin bakin ciki wanda yake da kama da cin fuskar talakan Najeriya kamar yadda na gaya maka. Taken Najeriya na baya take ne wanda babu take sama da shi. Kuma yanzu wannan yar manuniya ce ma da take nunawa kamar ma ana ƙoƙarin ƙara faranta wa Turawa. Domin wancan taken na baya ai nasu ne. Kuma yanzu mu karan kansa ga baki ɗayan mu a in ka lura an riga an tattara mu an saida musu, an miƙa musu. Su ne suke jagorantar mu, su suke ba da oda ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, kuma abu kai tsaye. Idan suka ce yau a yi mana kirɓin sakara guda ɗaya, gobe za su ce a yi biyu, gobe za su ce a yi uku, kullum gasa talaka ake yi.
Allah ya kyauta.
Wannan shine magana gaskiya.
Wato ka san shi taken Najeriya wanda aka daina amfani da shi, ka gane ko?
Na yanzu ko wanda aka dawo da shi yanzu?
Wanda aka dawo da shi yanzu, ka fuskanta ko?
Tsohon na da can kenan.
Eh, shi ne wanda na 1960 wasu 'yan mata ne guda biyu 'yan Ingila su suka tsara wa mutane wannan taken Najeriya da Tinubu ya dawo da shi.
Ba ma Najeriya ce ta tsara abinta ba.
Akwai Lilian Jean, ka gane, Williams, ka gane ko, da Princess Bada, su suka ƙirƙiro wannan taken Najeriya, wanda shi kuma wancan tsoho da ake yi wanda i zamanto a gwamnatin Obasanjo ce ta ƙirƙiro shi.
Ta kawo shi.
Shi kuma wani ɗan Najeriya ne da ake kiransa da suna Odiase shi ya ƙirƙiro.
Yanzu an ajiye na ɗan Najeriya.
To saboda haka kaga ai wannan ai ci baya ne. Al misali, ai abin alfaharinka ne a ce abin da ɗan ƙasar ka i composing, i ƙirƙiro, i saƙa, i rera shi kake amfani da shi.
Allah ya kyauta.
Amma yanzu ka ƙara mai da kanka mulkin mallaka.
Barista, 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 mana mulkin mallaka, mulkin mallaka a cikinsa muke dumu-dumu. Ai yanzu da mu da ƙasar duk nasu ne.
Allah ya kyauta. A gurguje barista, mu ɗan kalli wani batu a jihar Sokoto. Wani labari da ya fita mara daɗi. Wani mutum 'yan sanda sun kama shi, wanda shi wannan mutumin ana zarginsa da ya siyar da 'ya'yansa da ya haifa har mutum shida. Ya je ya sayar da su. Wani labari ya ɗaga mutane hankali ƙwarai da gaske. Ka haifi 'ya'yanka guda shida reras ka je ka sayar da su.
To ka san abin takaicin shi ne, wato wannan ɗabi'ar sata 'ya'yan mutane da ake yi daga arewacin Najeriya a mai da su kudu, kuma a canja musu addini, a canja musu suna, ya zama ruwan dare. Kaga abin da rahotanni suke cewa, shi wannan mutum a jihar Sokoto an zargi ya saci yara ɗaiɗaiɗaiɗai guda 28, kuma yaran nan a ciki har da guda shida waɗanda shi ya haife su. Wanda kuma kafin wannan za ka ga akwai lokacin da a Kano aka kama wata mata, ka gane, a Mariri da yaro da take ƙoƙarin ta yi safararsa zuwa jihar Legas. A Kano an taɓa kama cewa, ka gane ko, a Dawakin Dakata mace ta je ta saci sabon yaro da aka haife shi. Sannan idan ka kalla a Januwari na shekara ta 2021 a nan Kano dai an kuɓutar da yara guda bakwai da aka sata aka tafi da su a Anambra. Sannan a 2019 an ƙara kuɓutar da yara waɗanda, ka fuskanta ko, sun kai guda tara wanda su ma an sace su a Kano an kai su ƙasashen Iyamurai. Kuma abubuwan ake. To abin da ni nake kira ga masu saurare, darasi da i kamata mu yi la'akari da shi akan irin waɗannan abubuwan shine iyaye su dinga sa ido akan 'ya'yansu. Bai kamata a dinga barin yara amanar da Allah i bayar a dinga satarsu ana kai su wasu garuruwa ana sai da su a ƙangin bauta. Yanzu kwanan nan, ka fuskanta ko, sojoji suka yi intercepting ɗin yaro ɗan shekara 17.
Suka kamo.
Suka kama shi da yara guda biyar da isata daga Filato, su ma za a yi kudanci. To kaga wannan auren zo.
Wai me ake yi a kudancin aje da su?
Ai abubuwa ne na human trafficking, wani aje a yi tsafi da shi.
Safaran mutane.
Eh, wani aje a yi tsafi da shi, ka gane, a halaka shi, a ɗebi part ɗin jikinsa a je a yi tsafi. Wani kuma a'a, iyayen da ba su ta haihuwa ko makamancin haka. Wani kuma a'a, kawai shi wata bakar ƙiyayya ce cewa sai ya salwantar da rayuwar mutanen arewa, an canja wa yaro addini, an canja masa ƙabila, an canja masa makoma. To saboda haka iyaye mu kula. Kuma kiran da nake yi, kaga kamar yanzu wacce ake cewa an kama ta ta ɗauki sabon jariri, ka gane, a Dawakin Dakata, ni har yau ban samu labarin ta je kotu ba, an gurfanar da ita a kotu. Kuma akwai wacce aka kama ta saci yara da yawa wacce ake kira da suna Love Oga. Kano State High Court ta same ta da laifi, ta ɗaure ta tsayin shekara 10. Amma abin takaici da kes ɗin ya tafi wajen ɗaukaka ƙara aka warware wannan conviction ɗin. Sannan bacin an warware, ka gane ko, she was not discharged and acquitted, amma ba eh, amma kotu ta hana odar da za a je a yi retrying ɗinta.
Ba a wanke ta ba. A sake kai ta kotu.
Eh, ka fuskanta ko? Saboda haka yaran al'umma da ta sata da shauransu kusan indirectly ta saci bilis. To saboda haka kaga akwai wani da professor ma ake ce masa, shi kamar wajen wata matattara ce da ake tunanin cewa wajen sata yaran a Sabon Gari, shi ma an kama shi, ana yi masa shari'a, yana gaban kotu. To saboda haka da mahukunta da iyaye da ragowa al'umma da ma'aikata a tashoshin mota, ka fuskanta ko, a ci gaba da sa ido a ga cewa an kawo ƙarshen wannan sata 'ya'yan al'umma ana fitar da su. Ka san wani abun ma ba a Kano ake kama ba, wani a Kaduna ne za su ga cewa babu alaka tsakanin ɗan Bahaushe da wanda isata shi yaro yana yaren da wanda ike riƙe da shi baya fuskantar yaren. Saboda haka mahukunta sa ido.
Kwamar Bello, ban sani ba ko za ka ce wani abu, amma dai bari ma tambaya sai ka haɗa dukkan magana. A jiya Juma'a ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shiga yajin aiki tsindin kan fatin wato mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta yi cewa za ta ba da mafi ƙarancin albashi naira 60,000. Ƙungiyar ƙwadago kuma ta ce bata aminta ba. To jiya Juma'a dai sun tsinduma yajin aiki.
To Muzambil, issue na satar yara abubuwa ne guda biyu suke faruwa. Na farko akwai mummunan talauci da rashin imani da rashin ɗaukan ƙaddara a wajen waɗansu mutane waɗanda suke da gajeren tunani, su ne suke yunƙurin yin irin waɗannan abubuwan. Abu na biyu akwai sakaci da rashin hukunci daga wajen gwamnati, domin inda a ce ana yin hukunci da zai zama darasi akan wanda ya aikata ƙirƙiri, gobe babu wanda zai yi. Ina tabbatar maka matuƙar za mu rinƙa sakaci wajen ƙin hukunta waɗanda suke aikata laifi, babu ran da za a daina wannan abun. Magana ta biyu, magana ƙungiyar ƙwadago. Idan ka kalli halin da ma'aikaci yake ciki a Najeriya, Muzambil, yana cikin wani irin mummunan yanayi. Ba ma'aikaci ba, duk ɗan Najeriya, amma musamman ma'aikaci tun da shi ne kusan aka tirke rayuwarsa waje ɗaya yake gudanar da ƙwadago domin wata ya biya shi. To idan ka kalli tsarin yadda gwamnati ta fito da tsare-tsare na matsar gyaɗa da karya darajar naira, zaka ga duk abin da kake da shi, purchasing power, wato ƙarfin da zai iya kashe shi, gwamnati ta yi rugurgu da wannan. To a duk ƙasa da ka sani a duniya, Muzambil, gwamnati tana la'akari da yanayin yadda take ƙarfin darajar kuɗin ƙasarta, da shi take amfani wajen biyan ma'aikata albashi. Wannan ne yasa kake ganin cewa duk lalacewar ƙasa, idan ka gwara kuɗin da take biyan ma'aikacinta a wata da na Najeriya, zaka ga cewa kuɗin ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, domin ƙasashen suna aiki ne da hankali da tunani wajen ganin me za a biya ma'aikaci ya dace da daidai abin da zai iya buƙata. Ba aikin hankali ba ne, Muzammil, ka biya ma'aikaci mafi ƙarancin albashi naira 60,000, misali ma ka ɗauka ma an ce naira 60,000 ɗin, sannan kuma buhun shinkafa naira 70,000 da wani abu. Ba aikin hankali ba ne. Dole aikin hankali shine idan kana son mutum ya ma aiki yadda ya kamata kuma ya kiyaye kima da mutunci da martaba aikin, ya kiyaye maka amana, dole sai ka lura da me zaka iya biyan shi yadda zai ishe shi ya yi ma aikin tsakani da Allah ba tare da ya ci amana ka ba. Wannan shine aikin hankali. Muzammil, babu dalilin da zai sa a ce ba za a iya biyan albashi mai kyau a Najeriya ba, duk da kasancewar shi karan kansa ƙara albashin yana da sharrinsa a ɓangare guda, amma babu wani dalili a Najeriya da shugabannin Najeriya za su ce ba za su iya biyan albashi wanda ya dace da tsarin gudanarwar Najeriya ba. Saboda sanin kowa ne, duk ƙasashen da ka sani maƙotanmu, Mozambique, sun fi mu albashi. Nan in ƙasar Nijar da kake gani, abin da ake biyan ma'aikaci a wata a sefa, in ka dawo da shi zuwa naira, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, sun fi Najeriya albashi. Haka Ghana, abin da ake biya a CD, in ka dawo da shi zaka ga mafi ƙarancin albashi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ba a magana irin su South Africa, ƙasashen da suka san ciwon kansu suka ci gaba, Mozambique. Amma a yanzu idan ka dawo Najeriya kuma ka kwatanta shugabannin Najeriya, zaka ga cewa duk duniya ba ƙasar da zaka iya kwatanta jin daɗi da walwala da facaka da dukiya da irin yadda shugabannin Najeriya suke yi da wannan ƙasar. Domin a yanzu 'yan majalisun Najeriya da shugaban Najeriya ko shugaban Amerika bai fi shi kuɗin gudanar da gwamnati ba. Ai kai kana gani ka san cewa ba aikin hankali ba ne ƙasar da bata kai Najeriya komai ba, mafi ƙarancin albashi da za a biya ma'aikaci, Mozambique, ya ninninka na Najeriya. Sannan kuma shugabannin Najeriya kuɗin da suke facaka su ji daɗi, ƙasar da tafi Najeriya ƙarfin tattalin arziki da iko da komai da komai irin a Amerika da Ingila, shugabannin Najeriya sun fi su kuɗin facaka na gudanar da gwamnati. Wannan yar manuniya ce da take nuna cewa kuɗin Najeriya mutanen nan sun maida su nasu, gani suke kayan su ne. Gwamna yana ganin kuɗin jiha nasa ne, shugaban ƙasa yana ganin kuɗin ƙasa nasa ne, kuɗin su ne da za su yi buƙatu da su da 'ya'yansu. Shi sa duk wani abu da ka sani na ci gaban ƙasa sun ɗauke shi, sun ware 'ya'yansu, ba sa sa shi a cikin ƙasa. Idan ka dawo ɓangaren ƙungiyar ƙwadago, Muzammil, duk wannan musifar da ƙungiyar da 'yan ƙwadago suke ciki a ƙasar nan, babu wanda ba ma 'yan ƙwadago ba, har ma al'ummar Najeriya, babu wanda ya jawo al'ummar Najeriya kuma yake da bulaliyar da zai iya takawa barnan nan birki idan ya tsala za a ji irin ƙungiyar ƙwadago. Amma su da kansu, Muzammil, suka rinka yin wani abu mai kama da yaudara na talakan Najeriya, duk da kasancewar an riga an karya alƙadarin ƙungiyar ƙwadago tun a zamanin tsohon shugaban ƙasa Buhari. Aka Karya alƙadarinta a daidai lokacin da talaka ya ce Buhari ya ci karensa ba babbaka, ya komai ba komai. Ƙungiyar ƙwadago a lokacin ne aka fara mata kafa ɗaya. Amma irin musifar da aka jefa mutane a ciki ba talaka za su kalla ba, su kalli su karan kansu a matsayinsu na 'yan ƙwadago, su mutsike fuska, bayan an dawo sai abin da ya kamata.
Amma abin da sa haka take faruwa, shi dan kwadagon nan kullum ya tashi akan albashin ma'aikaci yake magana. Ma'aikatan nan kuma ana korafin su su nawa ne, ina al'ummar Najeriya gaba ɗayan su kuma?
Ai nan nake son in dira, Muzammil. Wato su sai ka rasa ina tunanin su yake, kuma me ya kamata su yi, abin da ya kamata su yi ba shi suke yi ba. Yanzu fa matsalar Najeriya ba magana ƙarin albashi ba ne. Duk lokacin da ka tirsasa gwamnati ka ce sai ta ƙara maka albashi, ka ɗauka ma ta ɗau mafi ƙarancin albashi ₦300,000 misali ta ba 'yan kwadago. Billahi lazi gwamnatin Najeriya a yanzu tana da hanyoyin da a ran da ta ƙara albashin a ranar za ta fito da wani mummunan policy yadda za ta ƙwace albashin. Ga hanyoyi nan da dama yanzu.
Ta ƙwace kamar ya?
Ta ƙwace, exactly. Yanzu just a recent ba sun ƙara kuɗin ruwa na banki ba, sun ƙara shi. Yanzu kuɗin ruwa na banki dole kamfanonuwa da suke zuwa su ari kuɗi a banki an ƙara musu. Kan wa za su fanshe? Kan talaka. Kaga indirectly albashin ma an riga an ƙwace shi tun kafin a ƙara. To da suna da wayo da dabara ƙungiyar ƙwadago, ba magana ƙarin albashi ake ba, Muzammil, magana ce ta policy ne guda uku wanda Guda uku wanda gwamnatin nan ya kamata a taka mata burki tun shekara ta 2015.
Tsare-tsaren gwamnati guda uku.
Shekarar su 9 suna gudanar da wannan tsarin na gudanar da mulki. Shekara 9 suka yi. Na farko shine karya darajar naira, Muzammil. Suna jin daɗin tsarin saboda idan suka karya darajar naira kamar wata hanya ce da suke samu su tatsi mutane ta yanayin yadda ba kowa zai fahimta ba. An fara wannan takun na fitar hankali a zamanin Muhammadu Buhari, wanda Tinubu ya ɗora kai tsaye, da sun so su samu kuɗi za su karya darajar naira. Na biyu, Muzammil, shine ƙara farashin abubuwa da sunan cire tallafi, kamar abin da aka yi wa man fetur. Ai kaga sun tatsi mutane. Ita kanta gwamnati ta fito tana magana ta tara maƙudan kuɗaɗe ba na wasa ba. Da ta rasa yadda za ta yi da su sai ta rinka raba wa gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun dattijai.
Tiriliyan 1.7 ne suka raba tiriliyan 1.2.
Yauwa, kaga wannan ya nuna ma kuɗin da ake tatsa a jikin talakan Najeriya sakamakon wancan ƙarin farashin man fetur da aka shiga rigar cire subsidy. Akai kaga ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Abu na uku, Muzammil, shine waɗansu dabaru da ake fitowa da su a ce za a ƙara haraji na VAT ko kuma a ƙara kuɗin ruwa na banki, wanda duk musifar tana dawowa kan talaka ne. To ƙungiyar ƙwadago da a ce kishin talaka take, kuma da a ce tana nema ta gyara wannan badakalar, da a ce za su manta da komai su tsaya su nutsu su tunkari gwamnati da magana ta gaskiya, sai su ce matuƙar ba a rinka tace man fetur a Najeriya ba kuma a saida wa talaka a farashi mafi sauƙi, saboda arzikin ba na Tinubu ba ne, ba na kowa ba ne, ba na Buhari ba ne a baya. Saboda haka dole a tace shi a Najeriya kuma dole a saida wa talaka cikin sauƙi, ya zamana cewa abin da za a iya tatsar talaka kawai shine cost of production na tacewa.
Kai ma dai yau kana kwayo NLC ɗin, ƙungiyar ƙwadago, baya ne, kana nuna abin da take ba daidai ba.
Ai ina so in yi balancing ne, duk da kasancewa ba daidai take ba, akwai lokacin da aka karya alƙadarinta shine a zamanin Buhari, wanda ya karya kuma shine talaka. Amma ita inda ta gaza shine rashin zuwa wa gwamnati da manufofin da zai iya bata kariya. Manufofin shine su hana gwamnati wannan fakewa da ake cewa ana fita a siyo man fetur a waje. Yanzu ba maganar da ake wai Dangote man da zai rinka tacewa a matatarsa wai sai dai a fita waje zai so zuwa America, ba za a tace a nan ba.
Babu na Najeriya.
Ai kaga ana nuna maka cewa babu ran da za a daina tatsar talakan Najeriya a harkar subsidy, dole sai an bi wata hanyar. Ƙungiyar ƙwadago ta mutsike fuska ta nuna wa shugaban ƙasa yatsa akan dole a tace man fetur a Najeriya. In har ƙasashen da ba su kai Najeriya ba za su tace man fetur, babu wani dalili da hankali zai yarda da shi a cewa ba za a iya tace man fetur a Najeriya ba. Su tsaya tsayin daka kan cewar ko ai haka ko ƙasar ta tsaya. Abu na biyu, Muzammil, su dakatar da gwamnati daga kan karya darajar naira, a turke naira waje ɗaya. Wallahi Muzammil, ko ba a ƙara albashi ba, ma'aikaci zai zauna lafiya. Ƙasar za ta zauna lafiya, za a samu abubuwa da yawa na ci gaba. Amma matuƙar suna magana ƙarin albashi ne, su gane cewa wannan akwalan takun an fara yin shi tun zamanin Buhari. Idan suka matsa wa gwamnati ta ƙara albashi, wallahi Muzammil, za ta fito da tsarin da a ran da ta ƙara albashin a ranar za ta ƙwace kuɗin.
To Allah ya kyauta, baran je ga barista Umar Usman Dan Baito in ji shi yayi kalli wannan yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago wato NLC ta tafi. Kaga wannan kamar ya ce.
To ni a fahimta ta, a wannan shi kansa cost of living ɗin da ake ciki, wannan tsadar rayuwa da talaka isa mu kansa a mummunan yanayi.
Tsadar rayuwa.
To bacin abin da shi Ahmad Bola Tinubu yi wa talakawan Najeriya a yau shekara 1 da kwana 2 da suka wuce daga lokacin da ici ya janye subsidy. Na taɓa faɗa a kan teburin nan cewa ita ƙungiyar ƙwadago ita Take da wuƙa da nama a lokacin, wannan matakin na yajin aiki da take cewa za ta tafi, da ta tafi yajin aiki sai mama ta gani, to da tuni yanzu wannan ba zancen ake ba. Saboda ita gwamnati in ba ma'aikata ba al'umma ba za ta yiwu ba. Su masu mulki sai suka gammace su ɗauke kai. Wallahu alam, wata buƙatar su ce ta biya, Allah ne isa ne ko wani alkawarin ne, ni ba zan iya faɗa ba. Ka fuskanta ko? To ni yanzu ni ina ga abu ne dai ni kawai da nake ganin, ka gane ko, yanzu su zo su ce wai saboda tsadar rayuwa suna kuma kiran a zo a tafi yajin aiki. To ai sun bar kari tun ran tubani. Tun wancan lokacin da aka zo aka ƙaƙaba wa talaka wannan tsiyar da ike ciki, ya kamata su tsaya su kwato wa kansu yanci, su kwato wa talaka yanci. Yanzu sun makara, saboda duk abin da za a ba su, duk abin da za a zo a ƙara musu, kamar inda Bello Basi Fagge ya faɗa, ka gane ko, wata ƙarawa 'yan Najeriya wahala ne da musiba. Ƙarin albashi abu ne mai kyau, duk ma'aikaci yana son sa, zai raba shi da ƙunci, zai ƙara haɓaka arzikinsa, zai ƙara ma kuɗi da zai yi buƙatunsa. To amma ko menene zaka ga akwai positive and negative effect. Yanzu duk kamfanonukan da talaka yake siyan kuma kayan masarufi, kamfanin da suke magi, inda suke sukari, inda suke omo, inda suke sabulu, da duk abin da talaka yake amfani da shi na yau da kullum, shi ma sai ya bi sahun federal gamma a ƙara wa ma'aikatansa albashi. Shi kuma ɗan kasuwa duk sa'ilin da i ƙari, to baya yi a inda kuma zai ci a ribarsa zai gurgura ta maye gurbin ƙarin nan. Abin da ya ƙara wa ma'aikatansa, to shi kuma akan abin da ike ƙerawa, ike sarrafawa, a nan zai zo yi ƙari, wanda daga ƙarshe wannan ƙarin kan malam talaka zai faɗo.
Barista yana cewa ƙarin albashi yanzu da NLC take nema ba alheri ba ne?
Ni ba haka nake cewa ba, yanzu na gama ce ma abu ne da ike da kaifi biyu. Ga ma'aikaci idan aka ƙara masa kuɗi zai samu biyan buƙata.
Sorry barista, ai ban katse ka ba, ai kai tsaye ba, kai tsaye kan mu tsaya bata kanmu lokaci, ba wani magana alkhairi kamar yadda muka faɗa a baya a cikin ƙarin albashi. Za a ƙara, za su ƙara wa talaka masifa bayan an ƙara. Sannan 'yan kasuwa yauwa, ka gane ko?
Wannan ta baɗi ni kenan da kake magana.
Ai abu ne wanda sai ya faru. Kamfanonuwa dole su ma za su ƙara wa ma'aikatansu albashi, za a musu fireja, babu inda za su fanshe sai a wajen talaka. Domin idan aka ƙara musu albashi, su ma su ƙara ma'aikatansu albashi, cost of production nasa zai ƙaru. A ina za su fanshe wancan kuɗin na cost of production? A wajen talaka. Idan suka fanshe a wajen talaka, 'yan kwadagon suna cikin talakawa, Muzammil. Shi yasa ai muke gaya musu cewa ba matsalar da suke ciki a yanzu ba ta ƙarin albashi ba ce, ga matsalolin da za su tunkari gwamnatin tarayya da shi, amma sun kasa ganewa.
Barista, ka ji shi tunanin comrade.
To kaga shi ne na gaya ma, ni a fahimta ta abu ne mai kaifi biyu. Ga ma'aikaci zai ƙara samun nauyi da tudun aljihu, zai iya biyan a ƙarin wasu buƙatu. A ga talaka shi kuma in an yi wannan ƙarin, musamman wanda baya aiki.
Wannan an ce sun fi yawa kuma.
E, to shi kuma sai ya ji a ƙwaryar shansa, saboda duk abin da zai siya na masarufi sai an ƙara masa kuɗi. To wannan shine implication ɗin abu. Saboda haka 'yan ƙwadago sun samu dama tun farin fari suka ƙi, amma ana zuwa da jami'an tsaro suka ci kurkuɗa shugabansu su a jero waɗanda suka ƙi tsayawa su yi wa talaka wannan fighting ɗin, ije kuma shiga rigimar siyasa ta Imo State. Jami'an tsaro suka mutsutsuka shi, sai kuma gashi wai 'yan ƙwadago suna cewa za su tafi yajin aiki ba domin directly abin da ya shafi masakuliyar talaka ba.
Allah ya kyauta. Comrade, shekaran jiya ne wato gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta cika shekara guda, kuma dai lokacin da aka ana bikin cikar Najeriya shekara 25 na demokradiyya ba katsewa. To ana ta kallon shin wannan shekara guda ɗin da Tinubu ya yi a Najeriya a matsayinsa na shugaban ƙasa, bayan ya gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake ta kuka cewa gwamnatinsa ana zarge-zargen ta zo da matsaloli da yawa. Shin gwamnatin Tinubu ta warware waɗannan matsalolin ko kuwa a cikin wannan shekara guda?
To Muzammil, ni da a iya fahimta ta da yadda nake bibiye al'amuran yau da kullum, gwamnatin shugaba Tinubu idan ka tsaya ka bibiye ta yadda ya kamata, zaka ga ci gaban gwamnatin Muhammadu Buhari ne wacce aka fara tun shekara ta 2015.
Ta hanyoyi da dama. Kusan duk wani abubuwa na tsare-tsaren gudanar da gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari, zaka ga wannan gwamnatin kai tsaye ta ɗauke su ta ci gaba da su, wanda inda ba ci gaba ba ne ya kamata a ce ta sauka daga kan wannan layin. Misali, kullum muna magana karya darajar naira. Masu sauraro za su cewa na matsa kan karya darajar naira saboda ita ce ɗaya ɗayar hanyar da za a gasa talaka ya ji a jikinsa ta kowane irin ɓangare musamman. Asalin wacce ta ɗauki wannan abin ya zame mata ɗabi'ar yi shine gwamnatin Muhammadu Buhari. Ta ɗauke shi al'ada kuma ta ji daɗin shi kuma ta yi shi fiye da yadda baka zato. Gwamnatin Tinubu idan ka tsaya ka kalle ta da kyau zaka ga ita ma ta kama shi da kyau, daga zuwanta ta karya darajar naira fiye da yadda gwamnatin Buhari ma ta yi. Abu na biyu Muzammil shine duk wata kafa da kasan talaka yana bi ya numfasa, gwamnatin Buhari ta toshe wa talaka ta kowace irin fuska. Kuɗin gwamnati sai aka nuna cewa bai kamata a rinka amfani da shi wajen tallafa wa talakan Najeriya ba. Saboda haka idan gwamnati ta samu kuɗi, kuɗin man fetur da sauran haraje-haraje da take samu, duk wani tallafi da kasan ana yi wa talaka an cire. Gwamnatin Tinubu da ta zo sai da ta yi ƙoƙarin ɗorawa akan wannan abun, ko ma in ce ta ɗora kai tsaye. Duk wani abu da kasan ana tallafa wa talakan Najeriya an toshe ba a yi. Yau a ce an cire subsidy na man fetur, ba magana cire subsidy, tsari ne kawai na ƙara wa talaka haraji. Kaga ai gwamnatin Buhari ta cire subsidy, amma daga baya za su kewayo su karya darajar naira sai su ce subsidy ya dawo. Haka gwamnatin Tinubu ta ce ta cire subsidy, da suka ƙara karya darajar naira kwanakin baya kaji da kunnen ka ana magana cewa subsidy ya dawo. Zaka ga tsarin iri ɗaya ne. Idan ka dawo ta fuskar ciwo bashi, zaka ga bashin da shugaba Tinubu ya ciwo Mozambique a cikin shekara ɗayan nan ba ƙaramin bashi ba ne. A cikin shekara ɗayan Buhari bai ciwo wannan bashin ba. Kaga shi ma wancan tsohon mummunan tafarkin ne Tinubu ya ɗora.
Wai alama ta nuna Tinubu zai fi Buhari cin bashi?
Yes, ai a cikin shekara ɗayan nan in ka kalli bashin da Tinubu ya ciwo, ai zaka ga cewa zai iya fin Buhari cin bashi. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa ƙasar cikin musifa. Abu na uku Muzammil, idan ka dawo ta fuskar cin hanci da rashawa, zaka ga a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a nan ne aka fara sunnanta ɗauko mutanen da ake zargi da satar dukiyar al'umma a kawo su cikin gwamnati su ƙara aikata laifin kuma a ɗaure musu gindi. Wannan mummunar ɗabi'a ta ɗauko mutanen da ake zargi da satar dukiyar al'umma a kawo su cikin gwamnati wacce Muhammadu Buhari ya sunnanta a zamanin gwamnatinsa.
Ba dai sunnanta aka zargi dai.
Ba aka zargi ba.
Ai yayi sunnanta ya mai da shi halak kenan.
A to ai shi ya fara yin shi. Ka gane ko wata mummunar ɗabi'a ce wacce a zamanin sa muka fara gani. A kawo mutum za a bashi appointment na gwamnati, hukumar tsaro ta zarge shi da yana da badakala ta wannan dattin na cin hanci da rashawa. A mutsike fuska a ce sai yayi. Ana zargin mutum da satar dukiyar jihar sa Mozambique biliyoyin kuɗi naira miliyan 108,000. Gwamnati a Fabio, gwamnatin Buhari ta mutsike fuska ta kawo shi ta bashi ministry NDDC. A wannan gwamnatin ta Tinubu akwai wanda ake zargi hukumar EFCC da kanta tana zargin sa da wawashe naira miliyan 70,000, sannan gwamnatin Tinubu ta ɗauko shi ta bashi ministry shi ma. Ka gane ko? To irin waɗannan munanan ɗabi'un wanda su ne suka kassara yaƙar cin hanci da rashawa a Najeriya, kai tsaye gwamnatin Tinubu kaga ta ɗauko wancan ɗabi'ar daga tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari ta kawo ta cikin gwamnatinta. Shi yasa nake gaya maka idan ka tsaya ka kalli gwamnatin da kyau zaka ga ci gaba ne na tsohuwar gwamnati, waje ɗaya aka ɗan samu bambanci. Ita wannan gwamnatin ta Tinubu akwai bambancin aiki da hankali da tunani idan ka kwatanta da tsohuwar gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari ta fuska ɗaya. Idan gwamnatin ta yi niyyar ta tsala wa 'yan Najeriya bulala 100, to idan ta tsala 90 'yan Najeriya suna ihu suna kuka, za ta ce ta yafa 10. To gwamnatin Tinubu ya saka ne, ka gane ko? Ai zaka ga cewa idan ta matsa mutane, ta matsa mutane, matsar ta kai magaryar tikewa, idan mutane suka numfasa suka ihu, zaka ga gwamnatin Tinubu tana saurarawa. Kar ka manta a kwana-kwanan nan da aka yi magana cyber security tax ɗin nan, ai kaga ta janye. In gwamnatin Buhari ne idan duk 'yan Najeriya za su mutu ba za ta janye ba. Idan ta tsara 'yan Najeriya ta gasa su bulala 100 sai ta cike 100 nan ta ƙara 20 a kai. Haka gwamnatin
ba taɓa yin abu ya ce ya janye ba.
Akwai, ai sai ka tuna mun na manta, babu, ban sani ba. Gwamnati ce wacce ba ta sauraron talaka daidai da musƙala zarratan, cikin gadara da isa da izza da ƙasaita ake mulkin. Mulki ne wanda ba a taɓa yin mulki wanda ya gasa talakan ƙasa irinsa ba a tarihi, babu. Ai ta Bafarawa ya ce tsakaninsu da wanda zai kare Buhari sai a gaban Allah, tsakaninmu da Muhammadu Buhari sai a gaban Allah, Allah ne kaɗai zai mana hisabi tsakaninmu da shi Mozambique. Saboda haka idan ka kalli bambanci tsakanin gwamnatin Tinubu da ta Muhammadu Buhari waje ɗaya ne, shine wannan sauraron da take idan ta gasa mutane da kyau suka gasu to tana ɗan ɗaga musu kafa. Wannan shine bambancin. Amma banda nan zaka ga cewa ci gaba ne na gwamnatin Muhammadu Buhari kamar yadda ya yi alkawarin zai dora. Wallahi Muzammil, in ka tsaya ka bibiyi gwamnatin da kyau zaka ga cap da cap kusan hakan ne, tun daga tsarin gudanar da mulki zuwa kan yakacin hanci da rashawa zuwa polisi na yi wa talaka matsar gyaɗa.
Gyaɗa zuwa policy na janyewa talaka duk wata hanya da zai samu ya numfasa, zaka ga iri ɗaya ne. Tsari ne na me zan ce maka, 'yan jari hujja.
Amma a kwanakin baya an ga yadda gwamnatin take ƙoƙari wajen fannin tsaro, musamman da ake ta kashe 'yan ta'adda da 'yan kidnapping, masu wato garkuwa da mutane a dazuzzuka da yawa.
Wace gwamnati kenan?
A wannan gwamnati.
To, ni dai abin da na samu a cikin wannan gwamnatin a shekara ɗaya, reported cases da aka samu, Muzammil, an kashe 'yan Najeriya mutum 4,500, an saci mutum 7,000. Wannan shine rahoto wanda ya fito, wanda aka san shi, jami'an tsaro suka san shi, 'yan jarida suka san shi. Kuma a ka'idar reported cases, idan ka samu guda 10, akwai non-reported cases guda 30 wanda jami'an tsaro ma ba su sani ba, gwamnati ba ta sani ba, 'yan jarida ba su sani ba. To saboda haka idan ka kalli adadin mutanen da aka kashe a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu a shekara ɗaya, kusan kaf gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a shekara 8 ba a kashe irinsu ba.
Ta nan ɓangaren Buhari ya ƙoƙari kenan shi kenan.
Ba ƙoƙari ya ba. Ai duk wanda ya sunnata wani abu mara kyau, Muzammil, abin ya bunƙasa ya ƙara lalacewa fiye da baya. Ba magana ƙoƙari ba wai ina ce maka gwamnatin Buhari ta yi ƙoƙari ba ne, a'a, ina so in gaya maka ya dasa abin da ya girma ya yi tofo ta yadda shi karan kansa Tinubu bai take shi ba, da ya tsaya baya kawai sai ya zuba masa ido kamar yadda ya zuba masa ido na baya. Ka gane ko? Sai ya kasance dole ya haifi 'ya'yan da na jiya bai haifa ba. Idan yau kana da bishiya, a shekarar farko da ta fara yin fure ta haifar maka 'ya'ya 100, to shekara mai zuwa 200 za ta haifar maka. Shi yasa ai kai tsaye nake gaya maka, in ka tsaya ka kalli tsarin gudanar da mulkin, ci gaba ne irin wannan. Sannan kuma akwai abubuwa na rashin tausayin 'yan ƙasa, na rashin damuwa da halin da al'umma suke ciki wanda ake a zamanin Muhammadu Buhari. A zamanin Muhammadu Buhari zaka ga cewa talaka yana cikin musifa, a daidai wannan lokacin da ake kashe al'umma zaka same shi yana bikin birthday. Duk da kasancewar Tinubu ba bikin birthday yake ba, amma akwai abubuwa da ake yi na cin fuskar talakan Najeriya.
Kamar me?
Irin wannan taken 'yan Najeriya ko kuma sauya taken 'yan Najeriya.
Wato wani aiki ne na ƙasa ai kuma ka zarge shi da cewa an ci fuskar ɗin nan.
A'a, ka gane wani abu. To muna sauya taken Najeriya. Nijar ta kama mana kasur kuma dan ta'adda Baleru, tunda mu ba za mu iya ba. Yau fa a ƙasar nan tun zamanin Buhari idan ka ji an ce an kama dan ta'adda, to ana kama wanda ba a san su ba ne. Ana A'a, to ai ba Najeriya bace ta kama shi.
Ya ga an kama Ɓalleri da kake faɗa yanzu.
Ina gaya maka tun a baya jami'an tsaron Najeriya in ka ji an ce an kama, ana kama waɗanda ba su fice ba suka yi suna. Ba za ka taɓa jin an ce an kama maka Baleri ba, ba za ka taɓa jin an ce an kama maka Turji ba, ba za ka taɓa jin an kama maka Shekau ba, ba za ka taɓa jin an kama maka ɗan ƙarami ba. Ɗan ƙarami saboda isa da ƙasaita akwai lokacin da ana bidiyo tare da shi yana faɗa ya kashe jami'an tsaro ya yi kaza, gefen shiga police officer ASP a gefen shi da bindigar shi AK-47, shi ɗan ƙaramin yana magana cewa akwai lokacin da kurara suka biyo jami'an tsaro da sauransu ya feshe su. A Najeriya ake irin wannan.
Shi ɗan sandan me yake yi a bayansa?
To ya zai da shi? Ai ina nuna maka lalacewar Najeriya ɗin nan kenan. Kar ka manta Adamu Aliero kwana-kwanan nan, kwanakin baya aka ce an yi declaring din shi wanted a Najeriya. Yau sai ga Adamu Aliero a kusa da ɗan sanda ana mai naɗin sarauta. Kwana-kwanan nan Adamu Aliero ga shiga sojoji ana sulu. Kwanakin baya gwamnan Katsina yake magana cewa fa yana samun freja akan sai yayi sulu da 'yan ta'adda. A Najeriya ake wannan abun, Mozambique. 'Yan shekarun baya a zamanin Muhammadu Buhari akwai lokacin da ana magana yadda za a magance rashin tsaro a Zamfara. Tsohon shugaban Miyetti Allah ya tashi ya kalli mutane ya ce mu daina yaudarar kanmu, ba magana wani magance rashin tsaro, babu wanda bai san inda mutanen nan suke ba. Saboda haka suna da sansani inda suke zuwa su ci karensu babu babbaka a Najeriya, babu wanda zai musu komai. Amma yau a Nijar, Baleru wanda duk kusan yankin Shinkafi yana ɗaya daga cikin babban yaron Bello Turji, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe mutane suka addabi mutane, amma wai yau an kasa kama su, wai sai ƙasar Nijar ce ta kama su, kuma ba shi shi kaɗai ba, sai da ta kama sama da mutum 60 da baburansu. A daidai wannan lokacin muna bikin sabon national anthem, Nijar tana kama mana 'yan ta'adda. Abun kunya ne, abun takaici ne da bakin ciki, abun ka tsaya ne ka shiga ɗaki kai wa gaban ƙasar nan kuka mu zame.
To yanzu kawo shi Najeriya za a yi shi Ɓalleri?
Allah ya kiyaye. Ai mafi ai ina zuwa.
Ya Allah ya kiyaye, ina ta'addancin?
Ai mafi girman kuskuren da za su yi mana shine su da shi ƙasar nan. In suka da shi ƙasar nan, ai kana nan zaka ji an ce an ba da belin sa, ko kuma a je a turke shi a rinka bashi abinci, ba abin da za a masa. Za a je a turke shi ne a rinka bashi abincin gwamnati, ba haka ake ba. Ran da 'yan uwansa suka gaji su zo su ƙwace shi.
Ta yaya?
Ya ano aka ƙwace? Kar ka manta ba an shiga Kuje prison sun kwaci ɗan ta'addan su ba. Bayan sun kwata suka tafi, ya zo yana bidiyo yana cewa gashi ya fito. Kuma a wannan shigar da aka yi ne aka samu cewa rahoton jami'an tsaro na farin kaya guda 44, Muzammil, yana zuwa cewa za su zo, kuma aka ƙyale sai zo shiga. Abubuwan da suke faruwa a Najeriya akwai takaici da bakin ciki da ɓacin rai ga wanda yake bibiya, Muzammil. Ba daidai ba ne a ce ƙasar da take da gwamnati irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Dole ne waɗanda suke gudanar da mulki a Najeriya su dawo hayyacinsu, Muzammil. Najeriya tana da buƙatar shugabancin da zai tsaya ya kalle ta, ya ɗauki matakin gaggawa a cikin yanayin da muke ciki. Babu dalilin da zai sa a ce ƙasar Chadi ta tashi ta je ta kori 'yan Boko Haram daga ƙasar ta a cikin kwana 3, Muzammil. Ta kori kowa da kowa. Sojojin Najeriya suna ɗaga musu hannu suna dan Allah in kun Kun tafi ku je ku kamo mana Shekau. Kar ka manta duk wani gagarumin dan ta'adda da kaji an ce an kashe shi, ko ƴan uwansa ne suka kashe shi ko kuma Nijar ce ta kama shi ta kashe shi.
Kana zargin ba gwamnatin Najeriya ba?
Kar ka manta ko Shekau ai ba gwamnati ce ta kashe shi ba, ƴan uwansa ne suka kashe shi. Wa'annan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, Muzammil, abubuwa ne wanda dole ne a tsaya a kalle su da kyau. Akwai takaici da bakin ciki. Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce. Najeriya ba dalilin da zai sa a ci sojan Nijar shine zai kama mana wanda ya dame mu a yankinmu. Ba dalilin da zai sa a ce ɗan ta'addan da, Muzammil, Hausarsa ma bai iya ba. Mutanen nan fa ana magana katin waya, waɗanda suke kama su katin waya, Muzammil, ba sa iya sawa. Waɗanda suka kama kwanakin baya, akwai wanda aka hira da shi ya ce wallahi katin waya ba su iya sawa ba. Wai wannan mutumin ne zai je daji ya kwanta ya ɗauko waya a cikin ƙasa yana waya cewa a kame miliyan 20, miliyan 10, kuma a je a kai masa kuma ya karɓa, kuma ya kirawo 'yan jarida yana hira da 'yan jarida cewa ai ni ne wani. Kakka manta Adamu Aliero a daidai lokacin da ake magana shine wanted, a daidai lokacin ake mai bikin naɗin sarauta. Kar ka manta a daidai wannan lokacin yake hira da 'yan jarida ake gaya masa cewa ka taɓa satan mutum, yake cewa shi ya girmi satan mutum, sai dai yara, shi sai dai ya kashe.
Yake faɗa wannan.
Shi yake faɗa haka a Najeriya. Abubuwan da suke faruwa abun kunya ne, abun takaici ne, kuma muna da majalisar da za ta zauna duk da gaza yin doka, ta gaza cewa lalle lalle shugaban ƙasa sai ya tirsasa irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ka ji na sha gaya maka cewa an bar gini tiran zane, an bar kyau tiran haihuwa. Musifar da aka kau da ido aka zuba wa Buhari ido ya ci karansa babu babbaka, Muzammil.
Na Buhari ya tafi yanzu.
Ka gane wani abu, ai abin da ya shuka Ai abin da aka shuka ne muke girba.
Shekara ɗaya muke kalla ta Tinubu.
Ba a da fuskar da za a iya kallon Tinubu a nuna mai yatsa, babu. Mu muke ɗanɗana wannan musifa arewacin Najeriya. In har ɗanmu a zamanin sa ne aka fara kyankyashe wannan musifar kuma muka kare shi, ba dalilin da za mu zo gaban ɗan wani mu ce lalle lalle da sa hannunsa ake, ko lalle lalle yayi sakaci ana mana irin wannan abu. Shi sa muka ce tun a lokacin ba wanda ya kamata mu nuna wa yatsa irin ɗanmu. 'Yan majalisun arewacin Najeriya tun a zamanin da ake wannan cin kashin ya kamata su haɗa kai su tsige Muhammadu Buhari. Ai an yi maganar, amma munafunci yasa aka kauce ta. Tun a lokacin wallahi, Muzammil, ya kamata a ce a tsige shi. Inda an tsige Buhari akan wannan abu.
Ba suna zargin mulkin zai bar arewa.
Ka gane wani abu, Muzammil, inda an yi pushing pressure akan Buhari akan cewa wannan akwalan takun da ake yi wallahi ba zai yi ba, Muzammil. Wallahi tallahi duk wanda aka yi mai pressure group a yanzu, aka haɗa pressure group aka tada mai hankali akai, zai ce ba kabilanci aka masa ba, ba san kai aka nuna masa ba. Kuma dole ya tsaya ya yaki abun. Amma dan mu ya zo mun daure mai gindi, ya ruguza gaban mu da bayan mu, sai dan wani zami tunanin cewa shine zai zo ya saka yi mu, ba zai yiwu ba. Shi yasa mu ne muke ɗanɗanar talauci, mu ne muke ɗanɗanar ta'addanci, yaran mu gabaki ɗaya mata an wulaƙanta mana su, abubuwan gabaki ɗaya arewacin Najeriya in ka kalli gabanta da bayanta sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista Umar Usman Danbaito, magana yake ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya cika shekara guda akan mulki, kuma ga abubuwan da shi Kwamar Bello Basi ya lissafo, yana ganin ba a je ko ina babu abin da ake kusan kalamansa sun fi karkata ga haka. Ya ka kalli wannan cikin shekara, duk daga har ana yayi magana cewa an kashe mutum 4,000 da wajen 500, an kama mutum wajen 7,000, kuma ga Baleri ya shiga hannu duk dai a shekara guda, amma Nijar ce ta kama shi.
To ai idan ka tsaya kai la'akari, ni a fahimta ta a wannan shekarar da aka cika, to ni a tarihin Najeriya shine tarihin da aka fi sa wa talaka tarakunan da za su rusa shi economically a tattalin arzikin ƙasa. A nan ne aka sa talaka akan tsarin da ka fuskanta ilimi da ike ceton al'umma, ya fitar da al'umma daga bakin duhun jahilci da talauci, shi ma aka sa ɗan baɗin rusa shi. Idan baka manta ba, wannan janye tallafin man fetur, ranar da i karɓi madafin iko, ka fuskanta ko ranar da i karɓi madafin iko, ranar ya ce shi kenan subsidy ya ƙare, kuma da nan abubuwa suke tashin gwauron zabi. Ta kai jallin yanzu mai mota ya koma babur, mai babur ya koma keke, wani ma mai motar ne ya koma na kafa, sai dai ya shiga a daidaita tsawo. Saboda haka ka fuskanta ko idan ka kalli matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka, ba abin da ya ƙara wa talakawan Najeriya sai fatara da tsiya da ƙaƙa na kayi da babu. Kuma ba abin da wannan matakin ya ƙara wa ruling class, su masu mulki, sai arziki, sai wadata, sai tumbatsa a cikin bishasha, ka gane. Kuma ta wani ɓangaren za ka iya cewa da handuma da babake ne. Ta wannan ɓangaren kenan. A gwamnatin Tinubu aka sa wa dokar da ka fuskanta ko ɗalibi wai za a dinga ranta masa bashi ya yi karatu, wanda ka gane ko dokar ɗalibai Da da sun fara murna, amma ba su san cewa yaro bari murna karanka ya kama zaki ba ne. Bashi da za a ba ɗalibi ba zai amfani da kuɗin ya sai littafi ba, ba zai amfani da kuɗin ya sai abinci da zai ci a makaranta ba, ba zai amfani da kuɗin ya yi wani abu na inganta rayuwarsa ba. Kaga duk makarantun gwamnatin nan asali kyauta aka fara su. Su kansu mafi yawa jagororinmu sun ribanci da Najeriya ta samun free education har matakin da suka kai. Amma wannan dokar ba wa ɗalibai bashi da aka zo aka kakaba ta, sai aka ce a'a, idan ɗalibin gwamnatin tarayya ta bashi bashi da hannun dama ya karɓa, to ba aljihunsa zai sa ba, a'a, zai ƙara zuba kuɗin ne a wani aljihun na federal gamman ya biya kuɗin makaranta, tushin fi da shi. Kuma idan ya gama karatu i shekara 2 bai iya biyan wannan kuɗin ba, akwai yiwuwar a kama shi a kai shi kurkuku a garkame shi saboda ya ci bashin gwamnatin tarayya ya kasa biyan kuɗi.
An ce wasu sharuɗan da an sassauta su, barista.
Ba wani amendment da aka yi wannan dokar yaushe, ai da za su fito su tallata shi.
Eh,
Abin da aka yi shi purposely don ya rusa ilimi, ni a tawa fahimta, ta ina kuma za su dawo su ce wai sun ƙara sassauta shi? Ka dubi policy ɗin da federal government ta ƙaƙaba, wanda abu ne da zai cutar da al'umma. Shi dai wannan shugaban ƙasa Tinubu bacin zuwansa ice an ba da free forces of market, kasuwa ta tantance wa dala Amurka farashinta. Ka fuskanta ko? Saboda haka dala ta dinga haɓaka, ta dinga haɓaka, sai da ta kai kusan naira 1,900. Komai daga 700.
Daga 700 kenan.
Ai wannan shawarar 'yan jari hujja.
Ka gane, komai izo igagari talaka, ba abin da bai gagari talaka ba. Yan kasuwa su ma wasu suka dinga karyewa, wasu suka dinga wasa wuƙaƙensu na rashin imani akan talakawa akan wannan batun dala Amurka. Mu muna kuka, mu muna kaka na kayi, amma IMF, babban bankin ba da lamuni na duniya, da Kamala Harris, mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka, su kuma tafi suke wa Tinubu, ya yi musu aikin da suke so.
Tafin me?
Cewa shi namiji ne, shi ga surgumin jarumi ne, shi shugaba ne mai ƙwarin gwiwa da ike da ƙarfin rai da zai iya janye tallafin man fetur. Shugabannin bayan ragwage ne da ba su iya irin abin da yi ba. Shi jarumi ne da ikyale dala Amurka ta sama wa kanta kima da daraja a kasuwannin duniya.
Amma ai ba kalmar da suka faɗa kenan ba.
Kalmar da suka faɗa, shi jarumi ne, ya yi abin da ragowar shugabanni ba su iya ba, na ƙyale dala ta sama kanta daraja, na janye tallafin man fetur. Kaga abubuwa ne irin abin da Allah yake gaya mana akan wasu, cewa idan abu kyakkyawa isame ku na alkhairi za su yi bakin ciki da shi, idan mummuna isame ku na wayyo Allah za su yi farin ciki da shi. Wannan banki da ita mataimakiyar shugaban ƙasar Amerika sun faɗi manufar abin da ike kokan zuciyarsu, kuma wai a ce shugaban da al'umma suka zaɓa domin ya take wa al'umma raɗaɗin halin da suke ciki shi ake tafawa saboda an ɗau matakin wanda a zahiri ba a baɗini ba cutar da al'umma zai cutar da talaka zai yi. To saboda haka in ka kalli waɗannan abubuwan kallon basira, ba ta inda zaka ce wai ga wata policy da aka kawo ta sassauta wa talaka da talaka zai ci daɗin ta. In kuma da akwai, gaya mun guda ɗaya. Kaga harkar tsaro ba ta inda ta zamanto ta samu improvement. Yanzu Bello Basi yake ba da alƙalama da wata hukuma da take tattara ko kuma wata ƙungiya da take tattara bayanai cewa a ɗan wannan takin lokacin at least an kashe mutum wanda bai ci ba bai gani ba 4,000 da yan kai, banda waɗanda aka yi abduction ɗinsu aka sace su wajen 7,000 da yan kai.
Shekara ɗaya.
Kuma kamar inda Bello Basi ya faɗa, yan ta'addan nan gasu nan kullum sababbi ake daɗa samu. Ka fuskanta ko? A irin su Zamfara suka tsina su ci garin su ba babbaka, su ƙona ƙauyuka, su kori al'umman mutanen garin. Su kansu jami'an tsaron da suke sa ba samun wani ƙwaƙwaran enforcement suke da za su je su tunkari waɗannan mutanen ba. Saboda haka kullum tsaron rushewa ike yi. Mu nan shine dole mu ƙara gode wa Allah a cikin wannan sutura da imana ta tsaro, kuma duk abin da zai kara haifar da rashin tsaro Allah yi mana maganinsa. Saboda haka kamar inda na gaya maka, duk waɗannan abubuwan da aka yi wa talaka da zai ƙara jefa rayuwar talaka a cikin kaka na kayi, ba wani bayani da za a faɗa.
Da talaka zai ji sanyi ko a ce an masa adalci, shine aka kirkiro gyaran canja taken Najeriya.
Wai zargi kuke wannan da gangan aka kirkire shi?
Alhaji, in ban da wannan dalilin, wani dalili zai sabi? Wata manufa zai biya idan an canja taken Najeriya ko ba a canja shi ba? Ka fuskanta ko? Kawai shi talaka wani sa'in an mai da shi kamar wani gauraka, kawai da abu ya zo sai a kirkiro wani abu da zai tafi da hankalinsa, shi kuma talaka sai i biye musu su waɗanda suke son su tafi da hankalinsa, i tafi ta cewa yana balokoko akan wannan abin. To saboda haka shugabanni aka zaɓa don su yi wa al'umma aiki, su ji tsoron Allah, su yi wa al'umma.
Ai a gurguje baristan, da kanka zan karkare a gurguje kafin na koma ga comrade. Mu kalla a gurguje cikin 'yan daƙiƙu kaɗan da yake lokacin namu ya ja. Gwamnatin tarayya ta kai ƙarar gwamnoni na Najeriya gaba ɗayansu gaban kotun koli cewa lalle lalle sai an ba wa ƙananan hukumomi 'yancin kai. Ina aka kwana dangane da batun wannan shari'a?
To, ni a fahimta ta wannan abu ne na ci gaba. Ka san su gwamnoni a demokuraɗiyyar Najeriya to suna daga cikin mutanen da suka shaƙe demokuraɗiyya, suka hana talaka jin daɗi. Da yawa wannan rashin tsaron, wannan talaucin, har kai sace mutane ɗin nan da za a ce wai uba ya saci ɗansa guda shida ya kai, yana da alaƙa ta kudda kudda irin matakai na gwamnoni na rubuta ciki da suke da handuma da babakere akan dukiyar local government, akan dukiyar ɓangaren shari'a, akan dukiyar majalisa. Amma ni tsoro na guda ɗaya ne. Kafin yau an taɓa shigen irin wannan shari'ar a lokacin shugaba Buhari. Ka fuskanta ko? Shi kansa ifisata da abin da gwamnonin nan suke na cinye dukiyar ɓangaren shari'a, a ba su ba za su ba mai haƙƙi haƙƙinsu ba. Kawai fa kundin tsarin mulkin Najeriya cewa in a cikin consolidated revenue account za a ba wa jiha kuɗin jiha, to za a ba wa gwamnoni amana na kuɗin ɓangaren shari'a da ɓangaren majalisa. Ka gane, in an kawo su raba su ba mai haƙƙi haƙƙinsa da na local government, gwamna sai ya turmushi. Buhari ya gaji da wannan, i signing ɗin executive order number 10 cewa gwamnonin nan duk sanda wata iya kwanaki kaza bai ba wa ɓangarorin nan kuɗaɗen su ba, Accountant General of Federation, babban akawu na Najeriya, ya kwashi kuɗin nan daga account ɗinsa i tura wa mai haƙƙi haƙƙi.
Ya an yi hakan ta faru?
Gwamnoni 36 suka haɗu suka kai ƙarar ɓangaren gwamnatin tarayya a case ɗin Attorney General of Abia State and 35 states versus Attorney General of Federation.
A wannan lokaci.
Da suka je sai suka ce in ana son a yi haka, ɓangaren gwamnoni su yanzu ma su suke bin gwamnatin tarayya biliyan 66 kuɗin gine-gine da suka yi a kotunan higher court na state, shari'a court of appeal da customary court of appeal. Ka fuskanta ko? Daga ƙarshe suka nuna ba su yadda a yi wannan ba. Ni a tunanina a wannan lokacin waɗannan kotuna na ƙasa, ka fuskanta ko, kamar an je wajen kakarsu ne Supreme Court za ta karɓo musu haƙƙi. Amma sai i zamanto abin takaici, Muzammil, a hukuncin da Supreme Court ta yi, kafin wannan hukuncin akwai alƙalai magistrate na Cross River sun fito suna zanga-zanga, sun ɗaga kwalaye da banners, sun yi shekara 2 wata 24 ba a biyan su albashi. Gwamnoni haƙƙinsu sun damne, amma da kotu ta tashi yin hukunci, ita Supreme Court ita take da hurumin rigima tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa, state da federation, sai ta ce a hukuncin da ta yi sai ta tabbatar cewa shugaban ƙasa ba shi da wannan hurumin da za a yi wannan. Ka fuskanta ko? To ni a tawa fahimtar, a irin kotuna na United States of America, ko abu babu shi a rubuta a doka, akwai wani abu da suke ce masa judicial activism. Shine ya za a yi a kalli shi case ɗin da ike gaban kotu, kotu ta yi hukuncin da kawai zai tabbatar da adalci. Wanda mu a fahimtar duk talakawan Najeriya, tabbatar da adalci shine a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa.
Allah ya kyauta.
Saboda haka daga ƙarshe kotu ta rusa cewa a wannan abin da shugaban ƙasa yi ba shi da abin nan. To fatan da muke yi, ita Allah i haska zuciyar Supreme Court this time around, ta kalli abin ta hanya mabambanciya da inda ta kalli wancan akan haƙƙin local government.
Allah ya kyauta.
Amma abin da gwamnoni suke yi akan local government babu adalci a ciki. A ce za a ɗebi kuɗin local government a zo a yi wani aiki da ita local government ba ta da alaka da shi, a hana su ruwa, a hana su magani, a hana su dukkan wani provision na lafiya.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fagge, akan wannan gabar ana zargin Shugabannin ƙananan hukumomi na wancan lokaci suna rubda ciki, suna babakiyar a kuɗaɗen ƙananan hukumomi a wancan lokaci a baya. Za ka ga ƙananan hukumomi a wancan lokacin suna cikin talauci. Za ka ga an ce idan ƙarshen wata ya zo a ƙaramar hukuma ana raba kuɗi tsakanin manyan ma'aikata na ƙananan hukumomi. Wannan shi ma abin zargi ne da ya kamata a ce an duba a yi wa gwamnoni uzuri.
Kaga kamar yadda ake zargin gwamna wane da satar dukiyar jihar sa biliyan kaza gwamna wane, kaga sai gwamnatin tarayya shi ma ta riƙe kuɗin state government kenan ta daina badawa. In dai wannan zai zama hujja, to wannan ma zai iya zama hujja. Muzammil, duk sanda aka ce kuɗi na wane ne, to ba naka ba ne. Kawai ka hakura ka bashi kayansa ya tafi ya gudanar da su yadda doka ta tsara. In kana da wani allegation a kansa, daga baya ka bi na matakai na doka ka gyara wannan abun. Wato wannan badakala, Muzammil, ta ɗauko asali ne a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Sashi na 162 ƙaramin kashi na 5, wanda ya nuna cewa wannan kuɗin ƙananan hukumomi za a rinka sako wa gwamnoni ne directly idan an ba su a ƙarƙashin wannan asusun da ake ce masa asusun haɗaka. To ni ina ganin cewa gwamnatin tarayya tana da hanyoyi da dama da za ta iya magance wannan badakala, Muzammil. Amma idan aka ce kai tsaye za a yi amfani da kotu a ƙarƙashin doka domin a magance wannan matsalar, abu ne wanda yake da alaka da kundin tsarin mulkin Najeriya, da wuya a iya kai ga gaci.
Ƙarfi kake so ta amfani da shi?
A to ai ake gwada ƙarfin a inda bai kai wannan muhimmanci ba. Ai bayan ƙarfi akwai minti ɗaya Muzammil, akwai dabarbarin dabaru na da masu mulkin Najeriya suka sunnanta wa kansu suke yi iri-iri.
To kuma gwamnati da gwamnati sai ta amfani da ƙarfi?
An yi a gwamnatin Tinubu, an yi a gwamnatin Buhari, an yi a gwamnatin Obasanjo. Ka gane ko? Kuma ko menene akwai emergency, akwai abubuwa da dama da gwamnati za ta bi dabaru ta gyara wannan badakalar. Abu ɗaya, Muzammil, ai ƙoƙari a haɗa zaɓen ƙananan hukumomi a ɗauke shi daga hannun jihohi. Amma ina tabbatar maka duk fassarar doka da kotu za ta yi, tunda suna neman fassarar doka ne. Daman a fassarar doka ai kuɗin haƙƙin local government ne, amma in dai zai biyo ta ƙarƙashin gwamnoni, ina tabbatar maka sai sun cinye shi.
Allah ya kyauta.
Kuma waɗannan naɗe-naɗen da gwamnoni suke, tunda yanzu zaɓen ƙananan hukumomi ai naɗe-naɗe ne. Kai kana tunanin akwai wani shugaban ƙaramar hukuma wanda ya ci zaɓe a ƙarƙashin INEC ta jiha wacce gwamna ya naɗa, kusan ana kallon shi a mazaunin appointment ne, wanda gwamna za a sako masa kuɗinsa daga federation account, kuɗinsa na local government, gwamna ba zai je ya zare ido ya ce ba ni bai hana shi? Ai in kaga waɗanda za su iya waɗannan abin sai wanda al'umma suka zaɓa, sai dai zaɓen gwamnoni a rinka haɗe shi da na ƙananan hukumomi.
Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta.
Wannan shine za a samu mutanen da za su iya yin tsayayya su kwaci haƙƙin al'umma.
Allah ya kyauta. Mai sauraro, saboda ne lokaci a nan za mu katse shirin. A madadin shi Kwamar Bello Basi Fage, muna fatan Allah bai da kai gida lafiya.
To Haji Muzammil, sai da
Barista, muna fatan Allah bai da kai gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
akwai abokin aikin ku wani ana ce masa Abbas, wanda yanzu ma'aikaci ne a hukumar gidan yari ta Kano.
Na, na.
Mahaifinsa Allah ya masa rasuwa sati 2 da ya wuce.
Allah sarki.
Muna fatan Allah ya gafarta masa ya sa ya huta.
Allah ya ji kansa. Akwai ma'aikacin mu Murtala Abdullahi Dan Sude, shi ma mahaifiyarsa ta rasu ranar Alhamis. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata. Abba Haruna Idris ko na mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.